Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci halittu, ya aiko musu da annabawa, ya saukar musu da littattafai, ya bayyana musu abin da yake so, ya bayyana musu abin da baya so, ya tanadi rahama da jin kai ga waɗanda suka bi hanyarsa, ya tanadi azaba da uquba ga waɗanda suka kauce wa hanyarsa. Yabo da aminci su tabbata ga wanda ya koyar da kyawawan ɗabi'u, ya yi hani da munanan ɗabi'u, fiyayyen halitta, zaɓaɓɓen halittu, wanda ranar gobe alƙiyama gaba ɗaya halittu suke fatan cetonsa, shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Huɗubar da Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya gabatar game da Ado Gwanja da Safara'u da sauran mawaƙa fitsararru waɗanda suke yaɗa sharri a cikin al'umma ta fara baza gari, domin kuwa ma'abuta son yaɗa alkhairi tuni sun fara yaɗa wannan huɗuba domin saƙo ya kai wajen wanda bai kai ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ni'ima ce mai girma al'ummar mu ta riƙa kallon alkhairi a mahallinsa, ta riƙa kallon sharri a mahallinsa, ta riƙa yabo ga ma'abota alkhairi tare da yaɗa maganganunsu game da zargin ma'abota sharri, game da raddi ga shubuhohinsu da miyagun kalamansu. Haka Allah ya tsara duniyar, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu 'yan wuta, wasu 'yan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu cikin 'yan aljanna. Waƙar Asosa wacce Ado Gwanja yayi ta fara haifar da fitsarar da ake jin tsoron ta biyo baya. Saurayi zai zo ya riƙa shafa gadon bayan budurwa, budurwa ta goho ta juya bayanta, ta riƙa cewa saurayi ya sosa, saurayi na sosawa, duk ta dalilin wannan waƙa ɗin. 'Yan mata su riƙa baje kolin tsaraici suna girgiza jiki duk da sunan cewa ga wata sabuwar waƙa ta fito. Allah sarki, shaiɗanin da ya wannan kururuwar ya tara irin waɗannan halakakkun a ƙarƙashinsa suke girgiza jiki suke yaɗa sharri, kai cansa idan bai tuba ba. Shin wannan ba shi da iyayen da za su gaya masa gaskiya? Shin ba shi da 'yan uwa makusanta da za su ji kansa su gaya masa gaskiya? A cikin shirin da na gabatar muku ɗazu shi ma a kansa ne, inda wani malami ya martani tare da Allah wadai da mugun abin da yake da abin da waccan yarinyar mai suna Safara'u take aikata. To yanzu kuma ga jawabin Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya wanda ake jiran aji me zai ce idan irin waɗannan abubuwan sun faru, domin kuwa shine jagoran tarbiyya daga cikin malamai a wannan lokacin namu, musamman abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya mata da samari masu tasowa.
Yanzu wannan waƙa da aka yi a garin nan, wannan ban Allah da ya zo ya waƙa ake ta da ƙura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wannan abu? Dan musulmi wanda ya tashi a cikin musulmi. Waƙoƙi na tada sha'awa, na fitina, yara ƙanana suna koya. Yarinya budurwa ta zo ta sunkuya, wai saurayi yana sosa mata gadon bayanta, ana asosa asosa. La ilaha illallah. Balagaggiya, balagagge. Kun wai ba za a yi magana ba? Mutane sun kama baki sun yi shiru. Wajibi ne mai wannan abin ya gaggauta tuba a matsayinsa na musulmi muke mu'amala da shi. Kuma ba shi kaɗai ba, da wanda za su yi nan gaba, da wanda suka yi a baya, da wanda suke shirin yi. Allah ya saka wa hukumar tace fina-finai ta Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da suke ta ƙoƙarin su bi su kare tarbiyyar Kano, addinin Kano, musulunci da tarbiyyar mu. Kuma wajibi ne mu taimake su wallahi. Idan sun yi ba daidai ba muna su kansu, in sun yi daidai kuma mu taimake su. Mu daina bari ana yaƙar su. Musulunci suke taimaka, tarbiyya suke taimaka, addini suke taimaka. Yara suna ta faɗuwa wa yadda ne ko da jarabawa, amma duk sun iya waƙa. Yanzu yanzu duk sun haddace waƙa. Kai ka ce allo aka rubuta musu ka haddace ta. To aje ma ana ta jin waƙoƙin, har kuma a zo ana koya mutane batsa. Idan 'yan Indiya sun yi ko 'yan Amerika sun yi, ba mu da ikon mu same su. Ba 'yan garinmu ba ne, ba 'yan addininmu ba ne, ba 'yan kaza ba. Amma ɗan harshen mu ya zo ya kuma zuba ido mai shiru, ba za a faɗakar da shi ba, za a mai nasiha ba. A'a, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake taimakon mai barna da yaɗa barna, wallahi shirya ga motsa da Allah. Lokaci ne za ku yi ku gama. Gwanda ma ka ba da gudunmuwa ka lokacin da aka yi barna, aka yi abu ba daidai ba, ka fito kai bayanin ba daidai ba ne. Allah kuɓutar da kai da al'ummarka. Duk wanda ya ba da goyon baya, ko a ɓoye ko a fili ko a zahiri, ko ya amfani da kujerarsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko wani abu, ya shirya kabarinsa da gamuwarsa da Allah. Allahumma fashhad ya rabbi ka shaida. Muna Allah wadarai da waƙa da aka yi a garin nan Duk da ba a garin nan aka sake ta ba, an je wani gurin an sake ta. Ta fasikanci. Bai halatta ba uba ya bar 'ya'yan suna jin wannan waƙa a gidan shi. Bai halatta ba wani gidan rediyo su saka wannan waƙa ya ana ji. Bai halatta ba wani mai downloading a waya ya sa wannan waƙa. Ayi Allah wadarai da irinta da makamanciyarta. Akwai wanda aka yi sun fi wannan mamu ne. Amma in muka zuba ido muka ƙyale ana yin fasadi ana barna ba mu yi magana ba, to haka za a zo a lalata mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Muna zaune a gida an bar mu da kayan gemu kawai da cefane. Da haka ku kiyaye gidajen ku, san abin da 'ya'yanku suke ji, ku san abin da matanku suke ji, ku san abin da matanku suke kallo a TV, TV, talabishin, talabishin, tashoshi, tashoshi na banza da ake kirkira da yaren Hausa don a dulmiyar da ku, don a canja muku ɗabi'a, don a canja muku tarbiyya, don a raba ku da Ƙur'ani, a raba ku da sunna, a raba ku da al-akhlaqul islamiyya. Suna nan barkatai, gidajen rediyo, gidajen talabishin, gidajen wane ne, gidajen wasa, gidajen rawa, gidajen kiɗa, gidajen shaƙatawa suna nan. Amma ka zama mai rariya kana ta cewa ina ya kamata ka je, ina ya kamata bai kamata ka je ba. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya.
Allah ya saka wa malam da dabin alkhairi bisa waɗannan tsadadan kalmomi da wannan nasiha mai ratsa zuciya. To fa ƴan uwa, wannan nasiha bata takaita ga Ado Gwanja ba. Ina faɗakar da mu duk wanda yake sauraron irin waɗannan waƙe-waƙen da makamantansu ya gaggauta tuba. Domin kai ma da kake ji, ko da a ce kai baka waƙa, ba kai kake yin wannan waƙe-waƙen ba, to kai ma kana da alhaki domin ka taimaka a ɓarna. Kasancewar duk lokacin da ka saurari wannan waƙa, na ɗaya dai kana ɗaukar zunubin ji, na biyu kana ɗaukar zunubin ciyar da wannan waƙa gaba, domin wataƙila ta dalilin ka saurara wani zai saurara. Na uku, ka yi asarar lokacinka. Na huɗu, wanda ya yi waƙa ɗin ka ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ci gaba domin zai ga waƙarsa tana ta yawo a cikin gari. Na biyar, ka taimaka ya samu kuɗin haramun ta hanyar wannan waƙa ɗin, wanda idan ya ci waɗannan kuɗaɗe wuta ce balbal yake ci a cikinsa matuƙar bai tuba ba. To kai ma kana da kamasho akan haka. Don haka mu tuba mu koma ga Allah baki ɗaya. Duk da kasancewar shaɗanun mata da wasu wawaye daga cikin maza sun biya wannan bawan Allah suna goyon bayansa, to amma dai hatta a cikin TikTok bai kuɓuta daga naƙadi da martani daga wajen mutane ba. Kasancewar duk inda ake, duk inda mutane suka taru, ba a rasa samun waɗanda suka san ya kamata, komai lalacewar wannan mutanen kuma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi. Waƙar Ado Gwanja ta Asosa. To, an ce kar a bari Ado Gwanja ya fidda waƙan nan saboda waƙan nan waƙa ce wacce za ta ɓata tarbiyya. Amma shi ya fito ya ƙaryata haka, ya ce wai ai waƙarsa ta Asosa dama can mutane sun riga sun san me ake nufi da asosa, dama tun kafin a haife shi ma ana amfani da asosa. Eh, haka ne, ana amfani da asosa tun kafin a haife shi, haka ne. To amma asosa ɗin da ake amfani da shi ai ba na waƙa ba ne. Sannan kuma abin da ke faruwa yanzu, dukkan wanda zai hau waƙar Ado Gwanja ta Asosa, za ka ga mafi yawanci mata ne suke hawa. Sannan kuma suna yin rawar batsa da wannan waƙar, rawa suke ta batsa. Za ga mace tana rawar batsa, tana sosa kamar nonuwanta da bayanta, tana rawa, tana jijjiga ko'ina, kowa na gani. Kuma an ce batsa ne, mutane suna ganin kamar ba batsa ba ne, ko kuma shi mai waƙar ma yana cewa ba batsa ba ce. To batsa ce, magana ta gaskiya, waƙa ce ta batsa. Sannan kuma waƙar da ya yi tawar ma an yi ta ta wuce, saboda wancan lokacin ba irin wannan lokacin ba ne, shi yasa waƙar ba ta yi tasiri ta zama matsala ba. Amma yanzu kaga waƙar war ta zama matsala ga mutane, musamman mata. To musamman wannan ta Asosa ɗin ma, dan Allah ku duba wannan waƙar, ku kalle ta da idon basira yadda take ɓata tarbiyya. Haba da Allah, haba da Allah. Ado Gwanja, ka ji tsoron Allah. Wannan waƙoƙin da kake duk waƙoƙi ne na batsa wanda su ɓata tarbiyyar mutane.
Zuwa ga Ado Gwanja, muna zaune lafiya da 'yan matanmu, ka zo ka ce su yi sama, tun da suka yi sama muke fama su sauko, sun ƙi saukowa. Ka zo ka ce su ƙame, suka ƙame ƙam kamar itacuwa. Yanzu kuma ka zo ka ce su yi war, suka gama warware abubuwa, komai an warware shi. Ka zo ka ce su shafa hoda, suka dinga shafa hoda yanda ka san aljanu. Yanzu kuma ka zo ka ce wai bayan ka na ƙaiƙayi a so sama. Haba Malam Adamu, a tausaya mana, a ban mana su haka, mu ɗan ci gaba da soyewar mu. Gaba ɗaya an firgita mana 'yan mata, an haukata su, sun kasa gane kansu. Haba Malam Adamu, a yi haƙuri, a ban mana su haka, a yi haƙuri, a ban mana su haka. Sun haukace da yawa wallahi.
Su sun dage sai sun haukace. Ba mu san mun kasa ta tattaro su, in muka taro ta nan sai ka sako su ta can, in muka taro ta nan sai ka taro. Haba Adamu, a yi haƙuri a ban mana su haka, wallahi sun kwance da yawa iya hakan.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da shirye da al'ummar mu, ya kare mu daga sharrin maƙiya da shedanu waɗanda suke so su gurɓata al'ummar mu. Ya Ubangiji, ka shirye mu, ka kare mu daga fitantunan zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.